Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a daren ranar kuma ta sake jin labarin tafiyar mutanen Ingal ɗin gobe. Cikin tuhuma ta ce wa Zara, kika ce kun ma fasa tafiya. To ai lokacin da na shigo ba su gama zaman ba. Daga baya ne suka yanke wannan shawarar. Ajiyar zuciya kawai dai, domin ita a yanzu ji take tamkar ta yi bankwana da farin cikinta gaba ɗaya. Sadiq, kuka haka kamar ƙaramin yaro? Har sai yaushe za ka bar kukan nan, Sadiq? Mamma, duniyar ta min faɗi. Babu Sagir, babu Aliya. Mamma, idan kin tafi waye zai matsa min in ci abinci? Mamma, Aliya ce ke biyo ni har ɗaki. Tun ina ganin kamar takura min take har na zo na fara karɓa. Ko ban son ci za ta bani a baki. Bayan na gama ta kwashe kayan. Ba ta damuwa da duk wani yanayi da zan nuna mata. Kuma ko na ƙi ci ba zai hana gobe ta sake ɗauko wani ta kawo ba. Mamma, cikina ne, amma za ki ji tana roƙona a makarnin don Allah ka ci mana. Yanzu waye zai min haka, Mamma? Ina kewarta sosai, Mamma. Ina jin ta sosai a cikin zuciyata. Idan na ba ta umarni ko ba ta so bi take. Kansa ta shafa sannan ta ce, sai haƙuri Sadiq. Ban yi mamakin furta kana son ta ba, duk da cewa ban so ba, amma na fahimci tana kyautata maka, kuma daman ita zuciya tana son mai kyautata mata ne. Kuma in Allah ya yarda za ka samu wadda za ta kyautata maka fiye da Aliya insha Allahu. Ba zan taɓa samu ba, Mamma. Allah ya ji ƙan Aliya ya sa aljanna ce makomarsu gaba ɗaya. Ba ta taɓa ɓata min rai ba, haka ma Sagir. Suna da kirki sosai. Ka yi shiru Sadiq. Allah ya sa sun huta, ka yi haƙuri ka dinga cin abinci. Kai namiji kana yin haka, Munira kuma ta yi yaya? Haƙuri duka namu ne gaba ɗaya. Na san za ku fi mu jin mutuwar saboda kun shirya zaman aure da junanku. Sai dai kuma dama muna tamu ne, Allah yana nashi, kuma nashin shi ne gaskiya. Don haka ku yi haƙuri don Allah, sannan ku amshi wannan ƙaddarar hannu bibbiyu. Ƙarfe 9 mutanen Ingal, jirgin mutanen Ingal ya tashi cikin rakiyar Sadiq da Mubarak sai Lubna. Sosai suka zubar da hawaye wajen rabuwa. Gidan ya zama babu daɗi gaba ɗaya. Lubna da Munira daman ba wani shiri suke ba. Sadiq da Mubarak kuwa a yanzu suna yawan zama tare, don a yanzun ma Mubarak kusan ya koma part ɗin Sadiq. Sai dai ba wani magana Sadiq ke yi ba, ko an ji suna hira to akan dai Sagir ne. Sosai Mubarak yake mamakin yadda Sadiq bai son magana. A yanzun idon shi na hango masa wasu abubuwa game da yadda yake hango yadda rayuwarsa za ta tafi nan gaba. Wata 2 kenan da rasuwar tasu, amma har yanzu gidan bai dawo daidai ba. Kallonsa Mubarak ya yi, ya yi dariya. A hankali Sadiq ya ɗago ya kalle shi, tare da ɗaga ƙafar shi ɗaya ya ɗaura kan ɗaya yana faɗin, me kake min dariya kuma? Dariya Mubarak ya sake yi sannan ya ce, ina tuna yadda rayuwa za ta canza maka ne nan gaba kaɗan. Na ga dai kai sai kai zaman awa ɗaya a nan gurin ba ka ce wa kowa komai ba. Lumshe ido Sadiq ya yi tare da ɗan murmushi kaɗan, sannan ya ɗaga wayar shi yana dannawa. Muryar Mubarak ya sake ji yana cewa, mata fa ba sa son su saka mijinsu ya yi banza da su yana danna waya. Yanzu za ka ga wayar ta zama kamar kishiyarsu, kai kuma ka saba da hakan. Ya kamata fa ka rage saboda me? Kar a zo ana samun matsala. Tsaki Sadiq ya ja da ƙarfi, ni ba irin waɗannan mazan ba ne. Dariya Mubarak ya sake yi sannan ya ce, a dai bi a hankali a lallaɓa ta. Na gaya maka ni ba haka nake ba. Ban son irin wannan zancen, ka bari haka. Ba zan bari ba. Zaman kuramen ya ishe ni.
Na dawo kusa da kai ne don mu ɗan dinga rage wa juna damuwa ta hanyar tattaunawa. Amma sai ka yi wani banza da ni. Idan haka ne ai gara na koma part ɗinmu. Ka koma don Allah, ni ka damun. Ba zan koma ɗaki ni ɗaya in zauna kamar maye ba. Cikin sauri Mubarak ya cire ƙwalla a gefen idonsa sannan ya ci gaba da cewa, ni ban saba kwana ni ɗaya ba. Sagir ba haka yake min ba. Lumshe ido Sadiq ya yi sannan ya ajiye wayarsa gefe tare da faɗin, so kake na yi wasan dambe da kai? Ko ba ka yi wasan dambe da ni ba, ai ma yi hira dai ko? Lumshe ido Sadiq ya yi yayin da hawaye suka zubo masa, haka ma Mubarak hawaye ya share. Sannan ya taso ya dawo kusa da Sadiq. Kanshi ya kwantar kan ƙirjinsa yana faɗin, ni ina son ka fara sabawa da magana kafin wani lokaci. Idan aka tafi a haka ƙanwarmu ba za ta ji daɗin zama da kai ba. Lumshe ido ya yi sannan ya buɗe yana faɗin, ban son wannan maganar Mubarak. Dole in maka Sadiq. Sannan kuma ina son in tunatar da kai, idan ka fahimci Sagir ya taɓa bar maka wasiya daga cikin wasiyar da ya bar maka, wadda ita ta fi tsayawa a raina. Wata rana ana gobe ɗaurin aure da daddare, na ji shi yana cewa kana barinta tana ja maka gemu. Abin ya tsaya min a rai sosai. Na tuna Mubarak, ban manta ba. Amma ni ban son wannan maganar a yanzu. A taƙaice ma dai ka bar kallonsa a matsayin wasiyya. Shiru Mubarak ya yi sannan ya ɗago kansa daga jikin Sadiq yana mai share hawaye tare da faɗin, shi kenan. Na san kowa da irin shi, amma akwai abin da nake ji cikin raina. Lumshe ido Sadiq ya yi sannan ya ce, ni ma haka. Wani irin kallo Mubarak ya yi masa sannan ya ce, Inislim ya ce gobe za mu ci gaba da karatu. Ya gaya min. Miƙewa Mubarak ya yi ya canza riga sannan ya ce, ni na fita. A dawo lafiya Sadiq ya faɗa ba tare da ya ɗago ba. Washegari misalin 8 na dare wata ƙatuwar darduma ce shimfiɗe kamar yadda suka saba. Wannan ne fa karon farko da za su zauna karatun tun bayan rasuwar su Sagir. Kamar koyaushe Munira ce ta fara zuwa gurin. Tun dama can tana riga kowa fara zama a gurin. Sai dai wannan karon ba ta zauna gurin da ta saba zama ba. Kujeru guda uku da ke gefe ta nufa, wadda su Sadiq, Sagir da Mubarak suke zama. Ta tsakiyar ta zauna wadda ta kasance ita ce ta Sagir. Mubarak da Sadiq ta hango suna tahowa cikin farar jallabiya. Cikin sauri ta ɗauke kanta don rabon da ta ga Sadiq tun ranar da ta same su da su Baba Tsoho. Tsawon wata ɗaya kenan. Wani irin kallo ya yi mata sannan ya wuce kujerar tata yana faɗin ko ma waye a kujerar nan ta tashi kawai. Kallon kujerar Mubarak ya yi tare da ɗan taɓa Sadiq yana nuna masa Munira. Sai dai fuske hannunsa ya yi, ya ƙi juyowa ya kalle ta. Cikin zumburo baki ta miƙe ta koma wadda ke kusa da ita, wadda ta kasance ita ce ta Sadiq. Hannu Sadiq ya sa ya ɗauke kujerar da Sagir ɗin ya saba zama, ya miƙa wa Lubna da ta shigo yanzun nan. Ki shiga da wannan cikin gida. Amsa ta yi ta juya, shi kuwa Mubarak zama ya yi kusa da Munira, yayin da ta yi saurin cewa a makare Mubarak ina wuni. Cikin kama girmansa kamar yadda ya saba ya ce, lafiya lau Munira, ya muka ji da haƙuri? Alhamdulillah. A daidai wannan lokacin Sadiq ya tsaya a kanta, ya zuba hannunsa cikin aljihun jallabiyarsa, idonsa sanye da gilashi. Ƙasa da murya Mubarak ya yi, Munira ki tashi mana, ba kya ganin Sadiq tsaye ne? Kujerarsa ce fa. Ai na zauna a wata ya ce in tashi. Eh, yana nufin ki zauna inda kika saba zama. Miƙewa ta cikin zumburo baki ta koma inda ta saba zama. A daidai wannan lokacin Lubna ta dawo ta zauna kusa da Munira. Mubarak kuwa kallon Sadiq ya ce, zauna to. Wani irin kallo ya wa Mubarak sannan ya sa ƙafa cikin faɗa ya daki kujerar ta kifa har sai da Lubna ta zabura. Miƙewa Mubarak ya yi ya ɗaga kujerar sannan ya kama hannun Sadiq yana faɗin, zauna. Zama ya fuskarsa ɗaure sosai. Ba a iya ganin idonsa saboda gilashin da ya sanya. Malam ne ya shigo gurin yayin da suka shiga gaida shi sannan ya samu guri ya zauna. Har zai yi tambaya kamar yadda ya saba cewa da wa za mu fara. Ko me ya tuna kuma sai ya ce, Sadiq bismillah.
Inisilim na riga shi. Munira ta faɗa tana zumbura baki. Kallonta Malam ya yi sannan ya girgiza kai ya kalli Sadiq. Yadda ya ɗauke kansa yana faɗin ya ɗauke kanshi yana faɗin, "Ina sauraron ka, Sadiq." Cikin natsuwa ya shiga karatun shi, bayan ya gama ya miƙe ya bar gurin. Yayin da Malam ya ce, "Na gaba." Ganin Munira sai kuka take ta ƙi matsawa, haka ma Mubarak sai kallon Munira yake, ya sa Lubna ta matsa kusa. Bayan ta gama Mubarak ya yi nasa, sannan Inisilim ya miƙe, kusan a tare da Mubarak suka wuce abinsu. Bayan Mubarak ya ga shigar Inisilim gida, ya yi saurin juyawa da baya. Ko tantama ba ya yi Inisilim fushi ya yi mai tsanani da Munira. Komawa gurin ya yi, har yanzu Munira na zaune sai share hawaye take yi. A hankali ya kira sunanta yayin da ta ɗago ta kalle shi. "Me yasa ba kya jin magana?" Kuka take kawai bata ce komai ba. "Munira, bari in tambaye ki. Za ki gaya min gaskiya?" Saboda tsoron Mubarak da take ya sa ta faɗin i da saurinta, don yanzun nan ya zane mutum. "Na rasa gane yawan faɗa da kike yi da Sadiq. Meye matsalar? Ai na riga shi zuwa amma ake barin shi yana farawa." Wani irin dariya Mubarak ya yi sannan ya ce, "Yanzu ke don Allah saboda wannan kike kuka? Yanzu ga shi Inisilim ya yi fushi da ke kuma kin san fushin shi ba shi da daɗi." Hawaye ta fara sharewa yayin da Mubarak ya ce, "Shi kenan, in dai don wannan ne daga yau Sadiq ba zai sake fara karatu ba. Sai bayan kin gama, hakan ya yi miki?" Ba don ta yarda da zancensa ba ta ce i, amma a ranta ta san ba zai taɓa yarda ba. "Yawwa, sannan kuma ina son in tambaye ki, me yasa kika gaida ni amma kika kasa gaida Sadiq?" Shi ne bai min gaisuwa ba tunda a makarni ɗina ya rasu. Shiru Mubarak ya yi yana kallon Munira sosai ya ga ƙarfin halinta yayin da yake ta ƙare mata kallo har ta fara tsarguwa da hakan. Ta duƙar da kanta ƙasa. A hankali Mubarak ya ce, "Ke yanzu a tunaninki dole ne ya miki gaisuwa? Ko kin manta Sagir ƙanin shi ne uwa ɗaya uba ɗaya?" Cikin turo baki ta ce, "To ni ma ai uwa ɗaya uba ɗaya nake da Aliya. Me yasa bai min gaisuwarta ba?" "Aliya matarsa ce malama. Ki mai da hankalinki." Ƙasa ta yi da murya, "Ni ma ai a makarin Sagir mijina ne in haka ne." Cikin tsananin mamaki Mubarak ya ce, "Me kika ce?" Shiru ta yi ta kasa maimaitawa. Idonta a ƙasa. "Allah ya shirye ki, Mubarak." "Yap, Allah ya shirye ki." Mubarak ya faɗa yana kallon ta ƙasa-ƙasa tare da faɗin, "Shi kenan, lokaci ya yi da za ki bar wannan rigimar taki, Munira. Dan ba zan ce rigimar ku ba, don ke kaɗai kike yi, Sadiq zai miki gaisuwa insha Allahu. Amma ban son in sake ganin ba ki gaida shi ba, don ba sa'anki ba ne ba. Magana na gaba kuma bari in gaya miki, hankalina ya dawo kanki a cikin gidan nan. Ki bar ganin Sagir ya rasu kowa na tausayin ki. Ki yi amfani da wannan damar ki ce za ki yi abin da ranki ke so. Wallahi idan kika ɓata min rai, zan ajiye tausayinki da nake ji a raina in ci ubanki. Idan kin shiga hankali, ki shiga hankalinki. Idan kin shiga hankalinki, kowa zai tausaya miki tare da ƙara ririta ki. Don hankalinki ya kwanta. Hawaye ta share tare da jinjina kanta, "Tashi ki wuce gida." Miƙewa ta yi ta wuce yayin da yake bin ta a baya har ta shiga part ɗinsa, sannan shi ma ya wuce gurin Sadiq. "Sai yanzu kuka gama?" Sadiq da yake zaune shiru ya yi tambayar. "A'a, na tsaya gurin Munira ne." Kawar da kai Sadiq ya yi, zuwa can Mubarak ya ce, "Wai me yasa ka cika fushi ne a kan Munira?" Da sauri ya kalli Mubarak don bai tsammaci tambayar ba. Har rawar baki yake wajen faɗin, "Ni ba na fushi da ita sam. Ita ƙanwata ce har yanzu. Kawai na kula ba tun yau ba tana jin haushina. Duk sanda za mu yi karatu ta dinga faɗin na riga shi, na riga shi. Kullum sai ta faɗa, ba ta gajiya har yau. Ban taɓa kallon ta ba akan wannan, to meye kuma? Kai kuma ba ka taɓa yin tunanin ko da rana ɗaya ba ne ka bar mata ta fara?" In bar mata? Dole ne sai an yi abin da ranta yake so? Amma abin da nake son ka gane, yarinyar nan yanzun zuciyarta yana cikin wani hali.
Mu ya kamata mu ja ta a jiki ta yanda za mu dinga rage mata kewar Sagir. Kuma ka san wani yaron faɗa da ɗaure fuska bai sa shi ya fasa abu. Kamar yadda Sagir ke mata da kowa zai yi mata hakan, za ta daina abin da take yi. Lumshe ido Sadiq ya yi, Mubarak, ni fa ba na fahimtar inda ka sa gaba. Ba ka fahimta? I. Shiru Mubarak ya yi sannan ya ce, ina nufin daga yau don Allah idan an je karatu ka dinga barinta tana farawa. Da sauri ya kalli Mubarak, ba zan yi haka ba Mubarak, sai dai ta daina zuwa gurin har sai na gama na wuce. Jim ya yi sannan ya ce, shi kenan, haka ma ya yi. Idan mun tashi su sai a yi masu nasu, ita da Lubna. Kawar da kai Sadiq ya yi yana nazari a cikin zuciyarsa. Shi ma Mubarak kallonsa ya yi, ya ɗauke kanshi domin ya rasa da wacce kalma zai yi amfani da shi wajen yi masa ɗayar maganar. Zuwa can ya yi gyaran murya a hankali ya ce, Sadiq, wai ka yi wa Munira gaisuwa kuwa? Kallonsa ya yi, ban gane ba. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, ɗazun na tambaye ta me ya sa ba ta gaida kai ba sai. Cikin tare numfashinsa Sadiq ya ce, sai ta ce me? Shi ne take ce min kai ne ba ka yi mata gaisuwa ba. Wata irin dariya ya fitar ba tare da ya shirya ba, in mata gaisuwa saboda ita kaɗai aka ma mutuwa ban da ni ko? Na san ba haka take nufi ba, kuma ba laifi ba ne don kun ma junanku gaisuwa ai. Lallai yarinyar nan 'yar rainin wayo ce, shi kenan zan mata gaisuwa. Ita fa gani take yi ni a yaƙi aka ciyo ni, ba ɗan gidan nan ba ne ni. Murmushi Mubarak ya yi sannan ya ce, wane irin yaƙi kuma? Shi kenan, na ji, zan mata gaisuwa duk ranar da muka haɗu. Amma ni na san dama can ba ta gaida ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.